Me shaidar zur? Shaidar ƙarya ko kuma faɗin ƙarya. Shahadatu zur, ka zo ka ba da shaida akan abin da baka da ilimi, baka sani ba, ka ce ka sani. Abu ne ya faru, baka nan, baka da ilimi, baka sani ba. Sai aka zo ana rikici, ko an je alkali, ko an zo ana tattaunawa, sai ka zo kawai ka ba da shaida ka ce ai kai kana nan, kai ka san me ya faru. To wannan mugun zunubi kenan. To ɗaya daga cikin haɗarin lauyanci kenan, abinda wasu lauyoyi suke cin abinci. Mutum baya nan aka yi abu, bai sani ba, kuma akan ƙarya. In gaskiya ne wannan yana da kyau a baka labari ka kare abin, saboda watakila shi wannan bai iya magana ba. Ana samun muhami ko a shari'a. Ka zo ba ka sanin an yi kes ɗin ba, kuma ƙarya ne. Wani fa baya ma karɓan kes sai na ƙarya. Idan kes kai kake da gaskiya, kar ma kawo mai na ƙarya wanda kai ne baka da gaskiya ka kawo, zai je turanci ya ja shi section, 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 tunda section ɗin na ɗan adam ne, man made law ne, it is not a divine law, ba shari'a ce ta Allah ba, man made ne, ɗan adam ne ya ta. Ko in dai man made ne kuma dole a samu selfishness a ciki, sannan kuma dole a samu contradiction, son kai, ra'ayi da kuma cin karo da kuma lack of accuracy. Ba za a samu yayi daidai ba, dole a samu kuskure a ciki. To sai mutum ya makale da wannan man-made law din, shari'ar ɗan adam, abinda ɗan adam ya yanke hukunci, sai ya zo ya kare wani haƙƙi na ƙarya. To wannan haɗari ne. To ba sai lauya ba fa, kai a gida ko a makoci ko wani abu, abu ya zo ya faru baka san me ya faru ba, kawai sai ka zo ka je ka goyi bayan rikici kawai, ka je ka ba da shaida, kai ta yaɗawa shaida zur. Duk abin da baka san da shi ba aka baka labari, kakka yadda ka shiga, ka ce wallahi ni ban sani ba, wallahi ban da labari, waye mai gaskiya, wallahi ban sani ba. Shikenan. In ku ka ba da labari akan abin da baka da ilimi, to ka kai shaida zur.